Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa don samun.
An tambayi Shehu Tijjani an farki bainal ulumi wal asrari wal futuhati wal mawahibi wal fuyudati wal haqa'iqi wad daqa'iqi wat tajalliyati wal mushahadati wal mukashafati wal ma'arifi wal hadarati wal muqamati wal manazil wal anwari wal waridati wal ahwali. Nawa kenan? Alfarqu bainal ulum, me ilimi ɗaya kenan, sirri biyu, fatahi uku, mawhiba, fuyudat, haƙa'iq, daƙa'iq, tajalliya, mushahada, mukashafa, ma'arifa, hadarat, maqamat, manazila, anwar, waridat, ahwal. Kaga adadin kabbaran sallan azhar kenan. Sallan kwana 10, sallan kuna daga 17 ne. Haka abin yake. Kowane abu yana dawowa gidansa ne. Kowane abu kai dai baka sani ba, baka sani ba. Kabbara 17 ne. To fajaba radiyallahu anhu, kaga idan kowane babi kuma za a iya maka kyauta irin nasa. Karatunka Allahu akbar ɗinka na farko ai da bambanci da Allahu akbar ɗinka na biyu, ba iri ɗaya ba ne. Wannan halaran da bambanci da wancan. Sami Allahu liman hamidahu ɗinka ba daidai yake da Allahu akbar ɗinka na sujudi ba, ba iri ɗaya ba ne. Kowane babinsa daban, kuma kowane irin kyautan da ake maka wani bahari kake shiga daban-daban. Saboda haka in ka shiga ka fito, ka je saman bakwai ne ka dawo. Hijabai nawa ka keta, wanne ne daga ciki baka sani ba. Arifai suna sane, duk gurin da suka faɗi abu sun san meye a gurin, sun san meye a gurin. Ya za ka yi daidai da su kana nan a kife? A fa manyan shi mukibban ala waje yi a hada, a manyan shi sauyan ala siratal mustaqim, ba zai yi ba. To Allah ya kiyaye mu, Allah ka samu daga cikin wa'annan bayin. Fa jaba radiyallahu anhu bima nassahu, Shehu Jani amsa fa qala, yace ilam anna bayan hadhihi al-umuru, wannan bayanin wannan al'amari, al-fathu fatahi, wa haqiqatul fathi, da haqiqan fatahi, huwa ma bazaga min al-gaibi, shine abin da aka ballo maka ko aka buɗe maka daga gaibi, an zawalil hijabi, aka gusar maka da hijabi, ba da itijabi, bayan buyarsa. Ƙofar nan ina ciki, in ban buɗe ba ya kai ƙasar na zauna nan? To yanzu bazaga an kal hijabu, an buɗe maka, shi yasa ka gani a nan a naɗe, kafa a harɗe, ina zaune. A sake labule da komi da komi, ka ce gani. To ana buɗewa ko za a gane. To shi ake nufi da gaibi. Shin yanda aka buɗe ƙofar nan ana buɗe wani ƙofa? Ana buɗewa ƙofofin zuciya fa, abinda baka sani baka san shi, da ba a kulle kake ba, yanzu ka gane, ko ba haka bane? To ashe fatahi sunan shi. To fatahin kala kala ne. Shin komi kake son a maka fatahinsa? Idan kowa ya ce komi yana son Allah ya masa a yi fatahinsa, ka sha wuya. Sai ka shiga bayan gidan kasuwa sai ginin ya faɗi. A ba fatahi kake so ba? Ba buɗe ba? To ka kuma a nan gurin ugulika kake so, ba fatahu ba. Abubuwa daban-daban, kuma in an tafi da shi a ma'aninsa ba zai baka yadda ake nufi ba. Na'am, fahuwa shamilun, wannan ya zamo shamili ne li jami'il haqa'iqi al-mazkura, daga dukkan haƙiƙa wanda aka ambata, min al-ulumi, daga cikin kowane ilimi, wa gairiha, da wani haka. Kullu ma kana mahjubun anhu, duk abin da ya kasance an yi maka hijabi, wani futiha lahu fihi, an yi maka fatahi, fa huwa fatahun. Magana da na faɗa kenan. Shehu Abdullahi Nyas dan Shehu Ibrahim ya tambaye Shehu Ibrahim ya ce wai wa ma hijabul azam, shin me hijabul azam? Ya ce manzo Allah ne. Ai duk gurin da aka zo aka tsare ka, annabi ne ya hana ka ganewa. In kai masa salati sai a buɗe maka, in kai sai a buɗe maka, in kai sai a buɗe maka. Komi annabi ne hijabin. Hey. Saboda gashi a jikinka ma ka kasa gane shi, gashi a jikinka ka kasa gane shi, kuma ku yi ta tsalle kuma ba za a gane shi ba. Ran da aka buɗe ma kuma sai ya gane shi.
Kuma gashi nan tare da kai, kai kuma kana neman shi a wani guri. Eh, shine wanda suke magana da yake ba su san sirrin me ake nufi da tarbiyya ba, sai suna tsammanin wayan aka wai a ɗan ɗariƙa suna shiga tarbiyya, sai a zo da toci mai haske, sai a haska musu, sai su ce sun ga Allah. Cika Allah sarki, shi jahili ma in yayi ƙarya bai san ma abin da ake nufi ba. To makafi da suke shiga su kuma ta ina ake haska musu? Ha? Ba wannan ake nufi ba. To amma kuma sun tsaya suna ta faɗa, suna ta faɗan abin da ba sani ba. Shi mutum jahili ne, wallahi jahili ne. Kuɗi za ka yi ƙaryarsa ka sha, sai ka je ka aro motan wani, ka sha wanka, ka ɗauko gilas, ka nemo agogon wani ka manna, ka ɗauko takalmi ka manna, ka zo sai a ga kaman kai ne. Ilimi ƙarya ne. Kana faɗan magana ɗaya, biyu, uku, wallahi za a gane, za a gane wallahi kai ba malami ba ne. Kai idan mutum ya yi haddan karatu, hadda in yayi, na rantse da Allah ya zo ya yi karatu a gabana ina ganewa ba karatun shi ba ne, hadda yayi. Wallahi ina ganewa, wallahi ina ganewa. Na gane akan waɗansu malamai da yawa da yawa, na san hadda suka yi suka zama malamai, amma ba karatun ba ne. Haka abubuwa suke. Allah ya taimake mu. Na'am. Fa fatun wa aidan fa innal fataha ibaratun an zawalil hijabi. Abin ake nufi da fatahi shine ibara ne daga gusar da hijabi. Wa ma bazaga ba'adahu min al haqa'iqil ma'ani, abin da ya fito bayansa na daga ɓoyayyen ma'ani al mazkura yusamma faidan. Shi kuma an buɗe maka, to me ya fito? An buɗe maka, me ya fito? Abin da ka gani to shi ake kira faidan. Li'annahu fada ba'da habsi, domin ya kwaranyo ne bayan an tsare shi. Wa aidan fa innal faid, shi kuma faidun shamilun, shi kuma ya tattara lil ulumi, akwai ulumu wal asraru. A cikin ulumu akwai asraru wal haqaiqu, a cikin asraru akwai haqaiqu wal ma'arifu, a cikin haqaiqu akwai ma'arifa wal anwaru, kuma akwai hasake haske. Wa amma sirru, shi kuma sirri minu daga cikin huwa ma ya qazibu Allah fi qalbi abdin. Shi sirri Allah ne yake jefawa cikin zuciyan bawa min alfuhumi, wajen fahimta. Wa min hama yu'rafu abdu, daga cikin sirru abinda ake sanar da bawa, bima yuriduhu Allah fi tasrifil akawani, Allah yana sanar da bawa yadda yake sarrafa kaunu. Limaza wujida hadha kaunu jauharan aw ardan, dan menene Allah ya samar da wannan kaunu a tare ko kuma ardun. Wa ma yuradu minhu, me ake nema, me Allah yake nema a wajen kaunu. Wa ma yunshau anhu, me yake tasowa daga cikin kaunu. Wa min ayi hadaratin huwa, daga wani hadara ne kaunin suka fito. Wa min asraril fuyudul hukumi, yana daga cikin asrar ne na kwaranyowan hukunci wa da ƙa'iƙiha da daƙiƙarsa. Wa min asrari ma yuziha al'abdu, daga kuma sirrori abin da yake bayyana yake gusar da bawa an kulliyatihi, gabarin kulliyatinsa, wa ya kharijuhu, ya fito da shi an da'irata hissi, ya dawo cikin hissinsa bayan da ya buya. Wa ya harijuhu, ya fito da shi min bahari hadaratul uluhiyya, daga kogin nan na hadaran uluhiyya, bi haisu Allah shi'uran lahu, ta gurin da baya jin komai fi ma adaha, in ba abin da ke ciki yake ciki ba, min nafsihi, daga kansa, wa gairiha, da waninta. Fa yasma'u hunaka, anan ne zai ji, wa yashhadu, ya ga ma la daqata lil uquli, abinda hankali ba zai iya faɗa ba, bi fahmin mubadi, ta fahimta na mubadi, fadalan an darke gayati, farkon sa ba za ka iya fahimta ba balle ƙarshen sa, ba za ka iya ba. Wa bidhalika sirr, a wannan sirrin allazi agaraqahu, wanda aka dulmiyar da shi, yudriku mubadihi, anan ne zai riski Farkonsa, wa gayatu, da ƙarshensa, shuhudan, ya gani, wa sam'an, ya ji, wa idrakan, ya riska, wa zauƙan, ya yi zauƙi, ya faɗi abin da ke ciki. Wa hadha min a'azzil asrar, wannan kuma yana daga cikin manyan sirrori allati tufadu ala al-abd, wanda Allah yake kwaranyo bawa. Wannan a dunkule yadda baharin yake. Kogi ana samun kifi nau'i-nau'i, arziki ne, hadarat ne. Ƙarƙashin ruwa ana samun abubuwa masu yawa wanda Allah ya ɓoye. A jikin kifi ana samun diamond, a ƙasar ruwa ana samun diamond. Diamond ɗin da ake samu a bakin kifi ba shine diamond ɗin da ake samu a ƙasa ba. Diamond ɗin da ake samu a bakin kifi min fuyudatin ne, daga ruwan da suke sha ne. Idan Allah ya sauko da ruwa daga sama, to kifaye suna fitowa su buɗe bakinsu. In suka buɗe bakinsu, sai ruwan ya dinga shiga. To wannan ruwan ne in ya shiga yake kullewa, Allah yake mai da shi diamond. Shine jauharun lam yuqassam, ba a iya yanka shi da abun yanka shi. Jauharun lam yuqassam, shi a bakin kifi ake samu, amma na ƙasa ana yanka shi, amma na bakin ruwa, na bakin kifi baya yankuwa.
Shi wannan diamond
Eh, diamond kuma a bakin kifi, a cikin kifi ake samu. Sai ka na?
Kabewa ma ana samu.
Eh, to sai ka je ka samo, ka siyo kifi ₦20 ko 30 ko ₦100, kawai sai Allah tura maka. Eh, kana zuwa da ka za ka cire hanji ka zubar, kawai sai ka yi tsintuwa. To wa'innan abubuwan ana kiransu fuyudat, an kwaranyo maka ne, ana son ka amfana. Sai a kaiwa wani ya jefar, ya ga abu mai haske bai san me ba, kawai ya jefar. Ya saba ganin farin dutse a daji. Abubuwa daban-daban, wani kuma ya zo yana gani ya san shi ne. To irin wa'innan fuyudat da ƙa'iku wa jala'iluha, in ka zo ka gane, ka fahimci abin da ake nufi, to shikenan sai ka kai inda kake. Amma in mutum bai gane ba, a haka zai tsaya. Yanzu yadda Allah ke yi, wato ulumin abin yana da yawa ne, sirrorin Ubangiji, sai dai kawai kawai wanda ka iya. Yanzu misali, in ka ɗauko kifi daga Thailand da rai, ko kifi ya taso daga Thailand ta ruwa, in ya zo Nigeria, kogin Lagos misali, sai zo sai aka kama shi, amma ya aihu, to 'ya'yan da su iya komawa ba bata, sai sun koma Thailand. Eh.
Saboda brain.
Saboda brain. Kaga zuma, idan shekara ya wuce, in dai zuma suka biyo ta nan, to sha Allahu wata shekaran kuma ba duk iya gurin da suka bin sai sun bi. In kaga sun kauce, an tsokane su ne, za su koma ta gurin da suka fito. Akwai irin wa'innan abubuwan duk min asrarin ulumun fuyudun, ga suna dai duk a cikin wa'innan ulumun suke fitowa kaf gaba ki ɗaya. Sai gane to daga ina, min ayi hadaratin, daga wani hadara ne suka fito, shin meye zuma? Sai ka koma wa wa rabbuka ila nahli an ittakhizu min aljibali buyutan wa mimma wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna, ko fasliki subul rabbiki zulula. Ba ta da an yi riga an yi mata wahayi tuntuni, duk gunda ta shiga za ta dawo ta gurin kuma. Subul rabbiki zulula, an mata mukashafa, an mata ulumu, an mata asararu a tafiyarta, an gama. Kaga sai ka gane yaya ta yi ta samu wannan, ya ce to ai Allah ya riga ya bata. To daga wani halara? Sai a gane daga halara kaza.
Haka ne. To wayannan abubuwan suna nan dai da yawa, ba za mu je abin nan ba, amma alal gashi nan dai wanda Allah ya ƙara mar kuma ya ƙara. Wa min asrar ma la yumkinu taswiruhu, daga cikin sirrori akwai abubuwan da baya yiwa a bayyana shi, wala tawhamuhu, ko kai wahamin sa, fadalan an tasila ilai, ko wahaminsa baka isa kai ba, balle kai ibararsa. Wato idu bihi da'iratul ishara, kawai ishara za a barka, li izzati sadawatihi, saboda Ubangiji ya tsare nan gurin, wa jalalihi, wa ma yundawi alai min fawaidi, da abinda Allah ya nannade daga fa'idodin sa, kamali da cikansa. Wala hadda lil asrar la ya'rifu illa man zaqaha, babu iyaka ga sirrori, ba wanda ya isa ya santa illa man zaqaha, sai wanda aka ɗanɗana masa. Wa fi kifayatun, wannan ya isa kawai ka gane abin da ake nufi. Akwai wani sirri suna kiran shi mun ɗawi, mun ɗawi. Bismillahil malikil quddus salamil azizi, kaman mafarinsa kenan. Wannan sirrin yana taɓo abubuwa da yawa wanda duk wani hadara in ka kasa da wannan zaka iya shiga. Kamar haka, kamar yadda yake cewa nan, wa ma yandawi alaihi min fawaidihi wa kamali wala hadda lil asrari. Bismillahil malikil quddus al aziz, yanayin sirrin kenan. Ana karanta shi, in kana karanta shi, duk wani sirri da irin abin da ya buya sai ka taɓo, sai ka ga gidajen, sai ka ga gidajen yadda abubuwan suke gudana. Ne sai ka ga sirrin yadda gidajen suke gudana. Da wannan zauna nan, zo ka zauna, ka yi salamu alaikum, to ka shigo. Wannan shine abin da yake faruwa. To malamai suna, sufaye suna tafiya da wa'innan ba don komi ba, saboda su gane waɗansu abubuwa fi asarai ɗarfati. Wani lokaci da wannan sirrin mutum yake gane, in aka baza maka abubuwa sai gane wannan ta waje kaza ne, wannan ta waje kaza ne. Kai ma kamar rada kenan. Sirrin kamar na rada ne, kamar yana jawo abubuwa da yawa min fununin mutanawi'a, min asrarin mutanawi'a. Kuma ka ga labarai daban-daban, kuma ka ga wannan walin ya tafi akan ismi kaza ne, wannan ma akan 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 kaza ne. Har mutum zaka iya gane, anan zaka sami kunna hurufun aliyatun. Kowane mutum za ga wani irin ismi ne ma ya istiwa'i da shi, za ka iya ganewa gwargwadon tafiyanka, amma kayan aiki ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.